Allah madaukakin sarki ya ce inna jahannama, lalle wutar jahannama, kanat, ta kasance, mirsadan, madakata, ma'ana wacce tana nan tana jira. Mala ya ce rasidatan au mursadatan, ko dai tana jira ko wacce aka girke ta dan dako da jiran duk wanda zai zo ya shige ta, kamar faɗin Allah inna rabbaka labil mirsad. Da haka idan aka ce rasada yarsudu rasadan wa mirsadan, abinda ake nufi madakata, abinda kowa zai je ya tarar, abinda yake jiran kowa da kowa. Da haka wutar jahannama ta kasance madakata, mai jira, mai dako na dukkanin wanda zai shige ta, zai je ya tar da ita. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja da su akan cewa wuta akwai ta yanzu maganar da ake, ba wai sai an je lahira ne Allah zai halice ta ba, ba sai an tashi alkiyama Allah zai samar da ita ba. Domin akwai waɗanda suke ganin wuta a yanzu babu ita. A'a, Allah zai samar da ita ne bayan an tashi alkiyama, kamar yadda sukan ce aljanna ma babu ita, sai dai in an tashi alkiyama ne Allah zai halicce ta. To wannan ba haka ba ne, ya saba wa zahirin alqur'ani. Zahirin alqur'ani ya nuna aljanna yanzu maganar da muke tana nan, wuta ma yanzu maganar da muke tana nan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa game da wuta: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Kaga cewa u'iddat fi'ili ne madi, tuni an tattale ta, da haka akwai ta. To haka nan game da aljanna: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kaga ya nuna ita ma akwai ta. To sannan akwai hadisai da yawa da suke tabbatar da haka. Manzo Allah yayi tafiyar Isra'i da Mi'raji, ya je ya ga wuta kuma ya ga aljanna, ya ga 'yan wuta kuma ya ga 'yan aljanna, ya kuma yi interview da su, ya dalilin da yasa kowa ya samu kansa a wuta, kuma da ya zo ya ba da labari. To da haka dai wannan yana nuna cewa wuta akwai ta, aljanna ma akwai ta. Da haka anan ma Allah ya sake cewa inna jahannama kanat mirsada, lallai wutar jahannama ta kasance mai dako, ta kasance mai jira na dukkanin wanda zai je ya shige ta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce littagina ma'aban, ma'aban kuma makoma ce littagina ga masu ɗagawa, ai alkafirina, kafirai. Fala yatajawazunaha, babu wani kafiri da zai tsallake wutar jahannama sai sun shige ta. Wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Da haka ba za su ƙetare ta ba, dole sai sun shige ta. Kalmar ɗagin ana nufin masu girman kai, masu ɗagawa, wanda mafi girman girman kai shine girman kan da bawa zai wa ubangijinsa na ya kiyaye masa bauta, na Allah ya faɗa ka Musa, Allah ya ce eh ka ce a'a, ya ce haka ne ka ce ba haka bane, irin abin da kafirai suke yi. Wannan shine mafi girman girman kai. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce wa humul maradatu al-usatu al-mukhalifuna lirrusuli. Kalmar ɗagin wanda jam'i ne na ɗagin, ɗagin mai ɗagawa ɗaya, ɗagina masu ɗagawa da yawa. To da haka wa humul marada su ne kangararrun bayi, al'usatu masu saɓo, al-mukhalifuna lirrusuli masu saɓa wa manzanni cikin duk abin da manzannin suka zo musu da shi. Da haka Allah maɗaukin sarki ce lalle wutar jahannama ta kasance ma'aban, makoma, madakata, inda za su je su tare susuwa a ɗagin masu ɗagawa. Shine malai ce marja'an lahum fayadkhulunaha, makomarsu ce kuma su za su shige ta. Labithina fiha ahqaban, labithina za su zauna, fiha a cikinta, ahqaban lokuta masu yawa a lissafi irin na lahira. Kalmar labisina halun muqaddara, ay muqaddaran lahum libthuhum, abin nufi zaman su a ciki an riga an kaddara musu shi kuma an gwargwada musu shi, an sanya musu gwargwado na abin da kowa zai yi a cikinta. ‘Yan wuta iri biyu ne, akwai ‘yan wutar da in suka shiga dawwama za su yi, akwai kuma ‘yan wutar da in suka shiga ba masu dawwama ba ne ba. ‘Yan wutar da in suka shiga dawwama za su yi shine dukkanin wani kafiri da dukkanin wani mushriki. Duk wanda ya shiga wuta sakamakon shirka ko sakamakon kafirci, To wannan in ya shiga ɗan khalidina fiha ne, madawwami ne a cikinta, ba zai fita ba. Amma duk mutumin da ya shiga wuta ba sanadiyyar kafirci ba, a'a, sanadiyyar wani zunubin da bai kai kafirci ba, to wannan in ya shiga watan wata rana zai fita. To shine waɗansu malamai suka ce a nan Allah yana magana ne akan masu shiga wuta ba masu dawwama a cikinta ba, domin ya nuna cewa wani lokaci za su ɗauka daga baya su fita. Labisina fiha ahqaba, kalmar ahqab jam'i ne na hiqba ko jam'i ne na hiqbu. Hiqbu shine yankin lokaci. To amma malamai suka ce a lissafin lahira ne ake da ahqab, domin lissafi yakan canja tsakanin duniya da lahira. A rayuwarmu ta duniya ta yau, kwana ɗaya da wuni awa 24 ne, duk awa ɗaya kuma minti 60 ne, duk minti ɗaya kuma sakan 60 ne. To kaga wannan a lissafin duniya kenan. Sati ɗaya kwana 7, wata ɗaya sati 4, shekara ɗaya wata 12. Amma idan an je lahira ba haka lissafin yake ba. Shi yasa hatta sunan lokacin na lahira ya bambanta da sunan lokacin na duniya. A duniya sai dai a ce yawum in wuni ne, laila in dare ne, yawmun wa laila in dare da wuni ne, usbu sati, shahar wata, sana shekara ko? Idan awa ce ta agogo sai a ce sa'a, in minti ne sai a ce me? Daƙiƙa, in sakan ne sai a ce saniya. An gane ko? To amma a lahira ba wannan lissafin ake ba, sai a ce ahqab. Ahqab kamar ka ce sanawat ne a duniya, shekaru masu yawa. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai iyakance shekarun ba, ya dai ce za su shiga ahqaban, su zauna na waɗansu shekaru, na waɗansu lokuta irin na lahira. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ai makithina fiha ahqaban wa hiya jam'u hiqbin wa huwa al-mudda min az-zaman. Za su zauna su dawwama a ciki, za su zauna a cikinta na wani ɗan lokaci, wanda kalmar ahqab ɗin jam'i ne na hiqibu, sai ce wa huwa muddatun min az-zaman, wanda shine wani yanki na lokaci. Wa qala Khalid ibn Ma'dan, Khalid dan Ma'dan ya ce hadhihi al-aya, wannan aya, wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratu Hud, illa ma sha'a rabbuka, ya ce fi ahli tauhidi, wannan tana magana ne akan wanda suka shiga wuta amma ba masu shirka ba, usatul muwahhidina kenan, mutumin da ya yadda da Allah baya shirka, ya yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yi musu manzancin annabi ba, to amma kuma yana aikata wasu manyan zunubai har ya mutu a haka bai tuba ba, to idan Allah ya so sai ya azabtar da shi. To irin wannan in an sa su a wuta, in sun shiga ba dawama za su yi ba. Saboda me? Saboda suna da tauhidi. To irin waɗannan su ake magana a nan, kamar yadda wannan ɗaya daga cikin magabata yake faɗa. Ya ce rawahu ma Ibnu Jaririn, wannan ruwayoyin guda biyu Ibnu Jaririn ya rawaito su. Sai ce wa rawa Ibnu Jaririn an Salimin, haka Ibnu Jarir ya rawaito daga Salim, ya ce samitul Hasana yas'alu ko yus'alu an qawlihi ta'ala labisina fiha ahqaba. Naji Hasanul Basri ane masa tambaya game da labisina fiha ahqaba, qala sai ce ammal ahqabu, abin da ake nufi da ahqab, fa laysa laha idda illa al-khulud fi nari, ba ta da wani iyaka sai dai dawama a wuta. Sai ce walakin zakaru anna al-hiqba 70 sana. Sai dai wasu malamai suka ce ita kalmar ahqab din, to duk ƙwaya ɗayanta kamar mu ce shekaru irin na lahira, to duk shekara ɗaya in za a gwada da shekarar duniya shekara 70 ce, ma'ana shekara 70 ɗin duniya ita ce shekara ɗayan lahira. Sai ce kulla yaumin min haka alfi sanatin mimma ta'udun, duk wuni ɗaya kuma na lahira kamar shekara 1000 ce a lissafinmu na duniya. Shine Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, wuni ɗaya a lissafin Ubangiji daidai yake da shekara 70,000 taku ta duniya. An gane ko? To koma dai shekara nawa ce, in dai an iyakance watan wata rana za a yi mai, za a fita, za ta ƙare. To wannan yana daga cikin dalilan da waɗansu malamai suka dogara da shi na kan cewa ‘yan wuta lallai iri biyu ne, akwai waɗanda za su dawwama a ciki, akwai waɗanda ba za su dawwama a cikinta ba. Suwaye za su dawwama a ciki? Su ne waɗanda suka shiga da shirka, su ne waɗanda suka shiga da kafirci.
Amma waɗanda suka shiga da manyan zunuban da ba su kai shirka ba, to waɗannan watan wata rana za su fita. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja, inna jahannama kanat mirsada labisina fiha ahqaba. Kai Ibn Kasir ya ci gaba da cewa wa qala Sa'idun an Qatada, Sa'id ibn Jubair ya rawaito daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce labisina fiha ahqaba, sai ce wa huwa ma lan qita lahu wa kullama madha hiqibun jaa hiqibun ba'dahu. Kalmar ahqab din shine abin da bayi da ƙarshe, domin duk lokacin da wani ya wuce to wani zai biye masa. Sai ce wa zukira lana annal hiqiba 80 sana, amma dai an ce mana, in ji Sa'idu dan Jubairu daga Qatada, duk hiqibu ƙwaya ɗaya shine daidai da shekara 80 nan ta duniya. Wa qala Rabi'u ibn Anas, Rabi'u dan Anas ya ce labisina fiha ahqaban ay la ya'lamu iddata hadhihi al-ahqab illa Allah, ba wanda ya san adadin wannan lissafi sai Allah. Sai ce wa zukira lana anna al-hikba al-wahida 80 sana, amma dai duk da haka an ce mana duk hikibu ƙwaya ɗaya daidai ke da shekara 80 ta duniya. Wasanatu 360 yawma, kuma shekara ta duniya kamar yadda muka sani kwana 360 ko? Wa kullu yawmin ka alfi sanatin, to kuma dukkan wuni in na lahira ne daidai ke da shekara 1000 ta duniya, mimma ta'uduna, na irin naku lissafin. Sai ce rawahuma aidan Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito wannan. To akwai malaman da suke ganin ita wannan aya har yanzu ba tana nuna wasu 'yan wuta za su fita ba ne, tana tabbatar da cewa wuta in an shige ta ba a fita ne. Sukan maida maganar su ce ana magana ne da kafiran da ba su yi imani da Allah ba, domin a gaba za mu zo wa kazzabu bi ayatina kizzaba, sun ƙaryata ayoyin mu ƙaryatawa. To ƙaryata ayoyi ko wannan kaga ai kafirci ne ko? Bal kazzabu bi sa'a wa atadna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira yawma idhil lil mukazzibin alladhina yukazzibuna bi yawmiddin wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Da haka akwai magana ta cewa hatta kalmar ahqab ɗin nan a nan ana nufin lokacin da ba yi da iyaka. To amma dai zance mafi inganci kalmar ahqab lokaci ne mai iyaka sananne, ko dai ya zama shekara 60 ko shekara 70 ko shekara 80. Da haka ayar tana nuna za a fita daga wuta. To amma babu cin karo tsakaninta kamar yadda muka faɗa da ayoyin da suke nuna ba za a fita ba. Cikin aƙidar 'yan ƙalaƙato 'yan tatsi ne, su suna cewa in an shiga wuta babu fita, duk wanda ya shiga wuta dawwama zai yi. An gane ko? To amma wannan ba haka ba ne ba. Ayoyi da yawa na Qur'ani sun nuna akwai waɗanda za su fita. Ubangiji madaukakin sarki ya ce shaqiyun wa sa'id, faminhum shaqiyun wa sa'id. Daga cikin bayi akwai shaqi akwai sa'idi. Waye shaqi? Shine dan wuta. Waye sa'idi? Dan aljanna. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Da haka Allah ya ce waɗanda suka tsiyata suka zama ‘yan wuta to za su dawwama a cikinta ma damati samawati wal ardu, matuƙar sama da ƙasa suna nan, illa ma sha rabbuka, sai dai lokacin da Ubangijinka ya so. Inna rabbaka fa'alul lima yurid, Ubangijinka mai aikata abin da ya ga dama ne, mai aikata abin da yake so ne. To kaga ya nuna cewa akwai lokacin da ‘yan wuta za su fita, domin Allah ya ce illa ma sha rabbuka, sai dai lokacin da abin da Ubangijinka ya ga dama. To shine wannan a haƙaban ɗin. Sai Allah ya ce inna rabbaka fa'alul lima yurid, Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne, wanda cikin abin da ya so yakan dawwamar da wasu a wuta, waɗansu kuma yakan fitar da su. To haka ne ya ce wa ammal ladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzum. Amma su ko yan aljanna, Ubangiji ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, ma damati samawati wal ardu, matuƙar sama da ƙasa suna nan.
Sai Allah ya ce ata'an, ita aljanna kyauta ce ghaira majzuzin, wacce ba ta yankewa. To kaga ita wuta sai aka ce illa ma sha rabbuka, sai lokacin da Allah ya ga dama. Amma aljanna kuma sai aka ce ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba yankewa. To wannan ya nuna maka ita aljanna za ta dawwama, amma ita wuta fa, to akwai wadda ba za su dawwama ba a cikinta, amma akwai waɗanda tabbas dawwama za su yi. An gane ko? Kamar yadda hadisai suka nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Bukhari, yace idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, za a zo da mutuwa. Ana nufin 'yan wutar da daga su an gama fitar da duk wanda za a fitar, su ne na ƙarshe wanda za a rufe ƙofar wuta da su. To sai Allah ya sa mala'ikan mutuwa ya zo da mutuwar ala surati kabshin, a kamanni irin na rago, bainal jannati wan nari, sai a kawo mutuwa tsakanin wuta da aljanna. Sai mala'ika ya kira ya ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna. Annabi ya ce fa yashra'ibuna wa yanzurun, sai su leƙo su kallo. Sai a ce wa ya ahlan nar, ya kuma yan wuta, fa yashra'ibuna wa yanzurun, su ma sai su leƙo su ɗago wuyansu. Sai a ce hadha al-maut, ga mutuwa nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuzbah, ita ma mutuwar sai a yanka ta tsakanin wuta da aljanna. To bayan mala'ika ya yanka mutuwa sai ce ya ahlal jannati khuludan la mauta, ya ku yan aljanna ku dawama babu mutuwa. Wa ya ahlan nari khuludan la mauta, ya ku yan wuta kuma ku dawwama babu mutuwa. To wannan shine abin da ya fi fitowa fili, kuma shine abin da malamai suka fayyace dangane da dalilai na dawwamar 'yan aljanna da kuma dawwamar 'yan wuta da kuma fitar wasu daga ciki. Da haka ita aljanna ita ce babu fita ƙaulan wahidan, duk wanda ya shiga ya shiga kenan. Amma ita wuta akwai wanda za su fita, kamar yadda wasu dalilai suka nuna. Wannan ayar da muke magana a kanta wani ɓangare ne daga cikin dalilan. An gane ko? To amma akwai wani ra'ayi har ila yau da wasu malamai suke da shi kan cewa wuta gaba ɗaya ƙarewa za ta yi a ƙarshe. Allah zai ɓatar da wuta ya shafe ta. An gane ko? Da haka da duk wanda ke cikin wuta wanda aka yi irin wannan kullewar da shi, to a ƙarshe in ta ci ta ci sai Allah ya shafe ta. Akwai wannan ra'ayin, kuma waɗanda suke da irin wannan ra'ayin suna kafa hujja da waccan ayar da muka karanta cikin Suratu Hud, ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Suka ce wuta za ta zo ta ƙare, wuta za ta zo a rasa ta. Waɗansu malaman suna ganin hatta kalmar khulud da aka yi amfani da shi akan wuta, to yana nufin ɗulul baqa, ba yana nufin dawama ba. To amma wannan magana tana da rauni, duk da cewa lugar Larabci tana goyon bayanta, amma dai nasosin shari'a sun saba mata, domin a Larabci akan ce almalikul khalid, sarki dawwamamme. To akwai dawwamamme ne a duniya? Idan irin mutum yayi dogon ran nan, yayi tsawon rai wajen sarauta, to sukan ce da shi almalikul khalid. Ana nufin mai dogon zamani, ba ana nufin dawwamamme ba, domin babu dawwama. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalid. Da haka babu dawwama. To amma Larabawa sun kasance a yaran su idan dadewa ta yi dadewa akan kira ta da suna al-khuludu. An gane ko? Amma dai ko shakka babu yan wuta akwai wanda za su dawwama, akwai wanda za su fita. Ita ko aljanna dawwama ce, in an shiga ba a fita. To shine Allah yake labisina fiha ahqaban, za su zauna a cikin ta ahqaban tsawon wani lokaci. La yazuquna fiha bardan wala shiraban. Mala ya ce duhuran la nihayata laha, jam'u hiqibin bi dhammi awwalihi, daka huqubin kenan. La yazuquna, ba za su fiha a cikin wuta ba, bardan, wani sanyi ko na abin sha ko na iska. Mala ya ce nauman, abin nufi bacci ma ba za su yi ba. Fa innahum la yazuqunahu, domin ko baccin ba za su samu damar yi ba. Wa bardu sharabi, kuma akwai sanyi na abin sha, shi ma ba za su samu ba. Wa bardun rihi, akwai sanyi na iska, shi ma ba za su samu ba. Wa kullu bardin lahu rahatun la yazuqunahu, duk wani sanyi wanda in an ji ake samun jin daɗi da hutawa a cikinsa, to fa ƴan wuta ba za su same shi ba. Shi yasa anan Allah bai kayyade menene bardu ɗin ba, sai kawo shi na kira kuma fi siyaƙin nafi ya ummu.
Daka duk wani abu da sunansa sanyi, sanyi na iska ne, sanyi na ruwan sanyi ne, sanyi na abin nan ne, sanyi na abinci ne, ko ma sanyi na menene, sanyi na farin ciki ne, domin akan ce sanyin ido ana nufin me? Farin ciki, qurratu ainin li walak. To ko ma wani irin sanyi ne, ‘yan wuta ba za su same shi ba. Da haka la yazuquna fiha bardan wala sharaba. Malai ce la yazuqunahu fi tilka al-ahqabi, abin nufi ba za su samu wannan sanyin da sararawa ba a waɗannan kwanaki da za su yi a wuta, a finnari, a cikin wuta. Wa amma zamhariru, amma shi ko zamhariru, zafi na garjin rana na hucin wuta, fa huwa bardun yata'azzawna bihi, shi kan wannan sanyi kai na jaura, to wannan shi bardun sanyi ne ya ta'azzauna bihi, wanda za su cutu da shi. Akwai sanyi na jaura, to shi wannan sanyin cutarwa yake yi, bal ma shi aikinsa irin aiki ne na wuta. Ku tambayi masana kimiyya da fasaha, idan sanyi ya kai sanyi, to yana tashi daga aikin sanyi ne ya koma aikin mai wuta. Duk abin da wuta take yi shi yake yi. Akwai wani digiris da idan sanyi ya kai, to abin da wuta take yi shi yake yi. Yadda za ka ga wuta ta ƙona abu, to haka shi ma idan ya gifta ta waje zai ƙona abu. Ku tambayi mazauna karkara, masana daji, idan sanyin jaura ya wuce, za ka je ka ga bishiyoyi sun bushe raƙaƙau, saboda irin abin da wuta take yi. To idan sanyi ya ƙure, shi ma irin wannan aikin yake. Shi yasa a cikin wutar jahannama akwai irin wannan sanyin na jaura. An gane ko? Kuma tare da haka ba wai sanyin yake bayarwa ba, shi ma ƙuna yake yi. To da haka da aka ce la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani sanyi ba, to kada wani ya ci karo da dalilan da suke cewa kuma a cikin wutar jahannama akwai sanyin jaura, sai ce to ai kuma ga sanyin jaura, kenan an samu cin karo da la yazuquna fiha bardan wala sharaba da kuma samuwar sanyin jaura. Sai malamai suka ce a ai shi ma sanyin jaura wuta yake bayarwa, ƙuna yake bayarwa. An gane ko? To shine malai yake cewa fa huwa bardun yata'azzawna bihi, shi ma sanyi ne amma mai cutarwa. Fala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Falahum minhu min al'azabi mallahu a'lamu bihi, shi ma zai azabtar da su irin azabar da Allah ne kadai ya san iyakarta. Wala sharaban, kuma babu abin sha a cikin wuta. Ai ma yushrabu talazzuzan, abin sha wanda ake sha dan a ji daɗi, to shine babu. Amma akwai abin sha wanda shi kuma ba dan daɗi ake sha ba, dan azaba. An gane ko? Domin Allah ya ce wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum, za a shayar da 'yan wuta ta farfashashen ruwa wanda shi kuma zai tsitsinka hanjin cikinsu. A wata ayar ya ce wa yusqa bima'in sadid, sai ya ce ya tajarra'uhu wa la yakadu yusiquhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihim azabun ghalidh. Da haka za a shayar da su ruwa na bakin na ruwan gyambo, na jan silkami da mugunya. Ruwan gyambo za ka ga yana haɗuwa da ruwa da kuma jini. To irin wannan ruwan ‘yan wuta za a shayar da su. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tajarra'uhu, ɗan wuta za ka ga yana kwankwada, amma wala ya kadu yusiguhu, kamar ba zai iya haɗewa ba, amma dole sai ya haɗe. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Duk dalilan mutuwa za su tabbata gare shi. Duk wata guba da ka san in an sha ana mutuwa, to wannan ruwan ya kunshe ta. A duniya idan ka sha guba sai ka mutu, mutuwar rahama ce, domin sai ka daina jin mai makakin gubar da illarta da ciwonta. To amma a lahira mutum zai sha guba amma kuma ba zai mutu ba, domin la ya mutu fiha wala ya haya, la mautan wala hayatan wala nushura. Duk asbabul mauti za su tabbata ga ɗan wuta, amma kuma babu mutuwar. Idan wani faɗowa daga sama ne da ake a duniya a mutu, to a wuta ɗan wuta zai rinka faɗowa daga sama yana zuwa ƙasa, amma kuma ba zai mutu ba. Idan wani kwankwatsewar kai ne da a duniya in an yi ana mutuwa, to ɗan wuta za a rinka rotse kansa, amma kuma babu mutuwa. Duk wani haɗari da kasancewa in an yi shi a duniya ana iya mutuwa, to irin wannan haɗarin akwai shi a cikin wutar jahannama, amma babu mutuwa. Shine wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Duk dalilan mutuwa da sabubban mutuwa za su zo masa ta ko'ina, amma duk da haka ba zai mutu ba. Wa min wara'ihi azabun ghalib.
Kuma azaba mai kauri da kaushi tana biyo bayan haka. To shine ma'anar wala sharaban, ai babu abin da za su sha irin wanda 'yan aljanna suke sha su ji daɗi, to su ba su da irin wannan. Shine Allah ya ce illa hamiman, sai dai tafarfashashen ruwa, wa gassaƙan, da man gelu. Mala ya ce hamiman ma'un harun ghayatal hararati, ruwa mai tsananin zafi wanda ya ƙure digiri na zafi. An gane ko? Wa gassaƙan, sai kuma gassaq. Mala ya ce bit tashdidi wa quri'a bit takhfifi, ko gasaƙa ko gassaƙa duk an karanta. Shine ma yasilu min sadidi ahlin nari, ruwan gyamban yan wuta tara shi ake a waje guda. Domin a duniya idan ka ƙone, ƙunar ba tana ruwa ba? To a lahira ma idan aka sa ɗan wuta a wuta, wutar tana ƙona shi kuma jikinsa yana fitar da ruwan ciwo na ƙuna. Idan a duniya ka ji ciwo, ba fa jini yana fita ba? To a wuta ma in ka ji ciwo sakamakon dukan mala'iku, shi ma zai fitar da jini, zai fitar da ruwan gyambo. To wannan ruwan gyamban na ciwukan 'yan wuta tara shi ake yi shi ma a waje guda. To shine idan suka nemi a ba su ruwa, in suna jin kishirwa, to irin wannan ake ba su. Wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh, sai Allah ya ce bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Idan suka ce a ba mu ruwa, a ba mu ruwa, sai a ba su ruwa bima'in, ruwa kalmuhli, wanda yake kamar tafarfashashen mai. Idan mai ana suya da shi ya tafarfasa, to irin wannan tafarfasar ita ruwan yake yi. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce da an miƙa musu shi za su sha ma, yashwil wujuha, sai ya soye naman fuskar su saboda bala'i. Sai Allah ya ce bi'sa sharabu, tur da irin wannan abin sha na 'yan wuta, Allah ya tsare mu da shi. Wa sa'ad murtafaqa, kuma mahaɗa ta 'yan wuta ta yi muni, Allah ka raba mu da ita. To shine Allah ya ce illa hamiman wa gassaqa. Mala ya ce fa innahum, domin su 'yan wuta, yazuqunahu, sukan sha tafarfashashen ruwa kuma sukan sha gassaku. An gane ko? Juzu bi zalika, an sakan ka musu da haka ne sakamakon saban da suka yi a duniya da kafircewa Allah da suka yi. Shine Allah ce jaza'an, wannan sakamako ne wifaqan, daidai da abin da suka aikata, babu daɗi babu ragi. Domin bisa ga falalar Allah da adalcinsa, idan kai ɗaya kyakkyawa sai ya ninka maka lada 10, amma idan kai mummuna kuma sai ya baka mummuna ɗaya. Daidai ruwa daidai kurji, daidai ruwa daidai tsaki. Wannan yana daga cikin adalcin Allah. Shi yasa ɗan aljanna yana samun falalar Allah, ɗan wuta kuma yana samun mai adalcin Allah. Adalci shine in kai ai maka daidai da yadda kai. To Allah adali ne, hakamun ne, adalun, mai hukunci mai adalci. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. To da a ce yadda Allah subhanahu wata'ala baya ninka zunubi, in kai ɗaya ya maka ɗaya, to da haka yake wa lada ma bai laifi ba, domin duk wannan yana ƙarƙashin mai adalci. In kai ɗaya ai maka ɗaya, in kai biyu ai maka biyu, an gane ko? To amma a ɓangaren lada, saboda falalar Ubangiji, a nan sai yake falala ba adalci ba. Falala shine kai ɗaya ai maka 10 na alheri, amma adalci shine kai ɗaya ai maka ɗaya na sharri. To shi yasa Allah subhanahu wataala yana da falala kuma yana adalci. Da haka sai ya ce jaza'an wifaqa, mun musu sakamako daidai da abin da suka aikata. Liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Mala ya ce li amalihim, ay muwafiqan li amalihim, sakamakon ya dace da ayyukansu. Fala zamba, babu zunubi, a'azama min al-kufri, wanda yafi kafirci girma, wala azaba, haka nan babu azaba a'azama minan nari, wacce tafi wuta girma. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahad, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Abin nufi, yadda suka yi mafi girman zunubi shine shirka, to su ma sai Allah yake musu mafi girman azaba, ita ce azaba da wuta. To kaga an yi daidai da daidai, sun yi babba an musu babba. An gane ko? To shine ma'anar jaza'an wifaqa. Ubangiji ya ce innahum, lalle ku sani su, wannan jumla ce ta aliliya, ma'ana me yasa aka yi musu haka? Domin ana gane sababi ko dai ya zo a matsayin inna wasmuha wa khabaruha, idan ta zo bayan Fi'ili to ta zama jumla ta aliliya, an gane ko? Ko kuma ta zo bayan jumla ismiya, to nan ma ta zama jumla ta aliliya. To haka nan ko a samu fa'un, an gane ko? Ko a samu lamun, to wannan duk ya nuna sababi na abin da ya gabata. Kamar mun tambayi Ubangiji me yasa aka yi musu haka, sai ce innahum kanu, ai su sun kasance ne la yarjuna hisaban, ba sa tsoron gamuwa da Allah. Rashin tsoron gamuwarsu da Allah shi yasa suka yi ta yin abin da suka ga dama. Kalmar raja'u a nan malamai suka ce ma'anarsa shine khawf, an gane ko? Ai la yarjuna hisaban, ai la yakhafuna hisaban. Shine malai ya ce li inkarihimul ba'atha, saboda suna musun tashin alkiyama. Da suke jin cewa ba za a tashi alkiyama ba, sai suka rinka yin abin da suka ga dama. To wannan shi ya jefa su a cikin wannan matsala. Da haka kalmar raja takan zo da ma'anar alkhawfu, takan zo kuma da ma'anar arraja'u din. To a nan ta zo ne da ma'anar alkhawfu, kamar yadda waɗansu malamai suka ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, ay la yakhafuna liqa'ana, laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. An gane ko? Daka innahum kanu la yarjuna hisaban wa kazzabu bi ayatina, kuma sun ƙaryata ayoyinmu kizzaban, matuƙar ƙaryatawa. Kalmar kizzaban masdari ne, akan ce kazzaba yukazzibu takziban, kazzaba yukazzibu kizzaban, an gane ko? Da haka nan an kawo kizzaban a madadin takziban, wanda da takziban da kizzaban duk ma'anarsu ɗaya ne. Sun ƙaryata da ayoyinmu matuƙar ƙaryatawa. Ubangiji ya ce wa kulla shay'in, mu kuma dukkan komai a hasainahu, mun kidanye shi kitaban a rubuce, ay min al'amali, na daga ayyukan bayi, dabbatnahu, mun tara shi, mun iyakance shi kitaban a rubuce, ay katabna fil lawhil mahfuz, ay kataban fi lawhil mahfuzi, mun rubuta shi rubutawa a cikin lawhil mahfuz, linujaziya alaihi, dan mu yi sakamako a kansa ga wanda ya aikata. Wa min zalika, na daga cikin abin da muka kiyaye kuma muka rubuce, takdhibuhum bil qur'ani, ƙaryatawar da suka yi da qur'ani. Shine Allah madaukakin sarki ce ahsahu Allahu wa nasuhu, duk ayyukan bayi Allah ya tara musu amma su sun manta. Shine a ranar lahira za a rinka nuna wa mutum ayyukansa da yayi a duniya har ya rinka mamaki. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. To shine zaka ji mutum yana cewa ya wailata mali, ya wailata mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai Allah ya ce wajadu ma amilu hadira, saboda duk abin da suka aikata sun zo sun tarar da shi a tare. Su sun manta ma sun yi, amma shi Allah baya mantuwa. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, ahsahu Allah wa nasuhu. Da haka wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Sai Allah ya ce fazuqu, za a ce cewa da su in an sa su a wuta, ku ɗanɗani azaba. A nan an shafe fi'ilin fazuqu, abin nufi fazuqul azaba, amma a nan ba a ambata ba. Amma a wata ayar fazuqu azabal khuldi bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ɗanɗani azabar dawwama sakamakon mantuwarku da kuka yi na gamuwarku da Allah a wannan rana. To amma a nan kawai sai aka ce fazuqu, ku ɗanɗana, ai fa yuqalu lahum, za a ce da su fil akhirati, a ranar lahira, inda wuqu'il azabi, yayin saukar azabar, alaihim akan su, zuqu, ku ɗanɗana. A wata ayar zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ubangiji ya ce falan nazidakum, ba za mu daɗe ku da komai ba illa azaban, sai azaba. Zidnahum azaban fawqa azabi kenan bima kanu yafsuquna, za mu ƙara musu azaba akan azaba. Abin nufi azabar ba za ta rinka yankewa ba. Ana gama wannan salo na azaba sai a ɗora da wani, ana gama wankewa, ana gama wata sai a ɗora da wata. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. To haka za a yi ta yi. Shine malai yake cewa ai falan nazidakum illa azaban fawqa azabikum, ba za mu daɗe ku da komai ba sai azaba ɗoriya akan wacce kuke ciki. Allah ya tsare mu.